Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tarihin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a taƙaice, kashi na 5. Haƙiƙa waɗannan ayoyi sun nuna yadda Maɗaukakin Sarki yake son tsarki ga iyalan annabinsa gaba ɗaya. To yanzu mun gama da darajojin ahalin gidan annabi waɗanda suka yi tarayya a cikinsu. Sai kuma darajojinsu na ɗaiɗaiku. Akwai darajoji da suka keɓanci wasu daga cikin iyalansa, banda waɗancan darajoji nasu na tarayya. Sai dai za mu ba da misalai ɗaya-ɗaya ne kawai saboda taƙaitawa. Na farko, Sayyidi Abbas, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan uwan mahaifinsa kuma tsaransa wato sa'ansa. An haifi Abbas shekaru 2 kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk da kusancin shekarunsu, amma yana daraja shi a matsayinsa na ƙanin mahaifinsa, wanda ya musulunta kuma ya taimaka masa. A kansa ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ashe ba ku san baffan mutum irin babansa ne ba? Ma'ana, yadda za ku darajanta mahaifina da Allah ya ƙaddara rayuwarsa zuwa yau, haka ya kamata ku darajanta mani baffana wanda yake ɗan uwansa. Na biyu, Sayyidi Ali ɗan Abu Talib, mahaifinsa shine wan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wanda ya kula da shi cikakkiyar kulawa a lokacin da ya rasa kakansa da mahaifiyarsa. Darajojinsa suna da yawa, cikinsu har da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba mai son sa sai mumini, kuma ba mai ƙinsa sai munafiki. Na uku, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishe su daraja cewa Allah ya ce su iyayen mumine ne, kuma babu musulmin da ke shakka akan cewa su matayen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a duniya da lahira. Akan haka ne ma Allah tabaraka wa ta'ala ya hana a aure su bayansa. Ta huɗu, Nana Fatima, ‘yar autan ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin falalarta akwai cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Fatima tsoka ce daga jikina, abin da ya dame ta ya dame ni. A wata rayuwa duk wanda ya fusata ta ya fusata ni. Wannan lafazi kenan daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan Sayyida Fatima, Allah ya ƙara mata yadda. Duk da kasancewar sauran 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk sun shiga a cikin wannan magana, amma furta sunanta a nan da kasancewar maganar an yi ne saboda ita, hakan yana ba ta ƙarin matsayi da daraja. Sai kuma 'ya'yanta. Na biyar, Hassan da Hussein. Daga cikin falalarsu akwai faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Al-Hassan da Al-Hussein su ne farin cikina na duniya. Allahu Akbar. Sai na shida, wato Abdullahi ɗan Abbas, ƙanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wajen baffansa Abbas. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'a akan Allah ya ilmantar da shi addini, ya sanar da shi fassarar Ƙur'ani. Babu shakka kuwa wannan addu'a Allah ya karɓe ta. Domin kuwa ɗan Abbas yaro ne ƙarami kuma ƙalilan ne ilimin da ya ɗauka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya bibiyi magabatan sahabbai, yana daraja su, yana ɗaukar karatu a wurinsu, har Allah ya kai shi matsayin da ya fice na kowa a bayan rasuwarsu. Dubi abin da Imam Ash-Sha'abi yake cewa, an yi jana'izar mahaifin Zaidu ɗan Thabit radiyallahu anhu, da aka ƙare sai aka janyo masa alfadararsa zai hau. Sai ɗan Abbas ya zo ya riƙe masa linzaminta. Sai Zaidu ya ce, haba ɗan baffan manzon Allah, ka saki kawai. Sai ɗan Abbas ya ce, ai haka aka ce mu yi wa malamanmu. Shi kuma Zaidu ya sauko ya sumbaci hannun ɗan Abbas ya ce, mu kuma haka aka ce mu yi wa iyalan annabinmu. Allahu Akbar. Wannan ma ya nuna ƙarara irin mutunta juna da ke tsakanin iyalan annabi da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Hijira daga Makka zuwa Madina. Saboda ganin irin tasirin da musulunci ke samu da kuma gazawarsu wajen daƙushe haskensa, kafiran Makka sun shirya makirci na ƙoƙarin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Bugu da ƙari kuma rasuwar Abu Talib, wanda ya kasance garkuwa ga addinin Musulunci tun lokacin Musuluncin bai samu ƙarfi sosai ba. To sai kafiran Makka suka ci gaba da ƙulle-ƙullensu a kan kashe Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tare da la'akari da cewa Ubangiji Allah yana sane da abin da suke ƙullawa ba. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko da Mala'ika Jibrilu alaihi salam ya sanar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan mummunan ƙulli na kafirai. Sannan kuma ya buƙaci Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hijira ya bar Makkan zuwa Madina. Wannan umarni dai na Ubangiji ya biyo bayan taron da Ƙuraishawa suka yi a wajen taronsu na Darul Nadwa, inda suka shirya akan kashe Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hannun wasu gungun 'yan iskan gari da ya ƙunshi mutum guda daga kowane babban gida daga gidajen Ƙuraishawa, don jinin shi ya tafi a banza, wato ba tare da takamaimai an san wanda za a tuhuma ba. Ma'ana dai kisar ta ɓace a tsakanin ƙabilu, ta yadda babu wanda za a ɗora wa alhakin haka. Sai Ƙuraishawa suka yi ƙoƙarin gaggauta aiwatar da abin da suka dace a kai da daddare. Sai dai Abu Lahab ya ba su shawarar aiwatar da wannan ɓarna da sanyin safiya. Don haka sai suka sa gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin matsanancin sa ido don kar al'amari ya kubce daga hannunsu. Don haka da wannan dare ya yi, sai waɗannan 'yan iskan gari suka taru, suka kewaye gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nufin aikata abin da suke son aikatawa da asuba. To a daidai wannan lokaci sai Allah ya umarci Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fice daga gidan ya kama hanyar Madina. Ya kuma umarce shi da ya umarci Aliyu bin Abi Talib da ya kwanta a kan gadonsa. Daga nan sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Aliyu bin Abi Talib wannan umarni. Sai Aliyu bin Abi Talib ya ce masa, "Shin za ka tsira idan na kwanta ɗin?" Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "Na'am." Jin haka nan take ya kwanta a kan gadon, ya rufe da mayafinsa. Shi kuma Manzon Allah ya ratsa tsakanin kafiran waɗanda suke barci, ya fita yana karanta faɗar Allah akan bakinsa mai daraja cewa, "Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun." Ma'ana, muka kuma sanya shamaki a gabansu da wani shamaki a bayansu, sai muka lulluɓe su alhali ba sa gani. Suratul Yasin aya ta 9. Daga nan sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita, ya je ya samu ɗaya daga cikin sahabbansa, wato tsohon abokinsa Abubakar bin Abi Quhafa, wanda saboda wasu dalilai ya ga bai dace ya bar shi a garin Makka ba, don haka ya je ya same shi suka wuce. Shi kuwa Imamu Ali, Allah ya ƙara masa yadda, ya ci gaba da kwanciyarsa cikin kwanciyar hankali ba tare da wani tsoro ko fargaba ba. Su kuwa kafiran nan suka ci gaba da kewaye gidan. A wasu lokuta suna leƙawa cikin gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don su ga ko yana nan. Idan suka leƙa sai su ga Imamu Ali a kwance, amma suna zaton Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Daga ƙarshe dai kafin wayewar gari, wannan ƙungiyar ta 'yan iska marasa aikin yi ta faɗa gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cike da amincewa da gudanar da wannan mummunan aiki. Amma duk da haka tsayuwa da suka yi cikin dare ya zama aikin banza, don kuwa wanda suke nema ɗin ya riga da ya fita kuma ya tafi. Wanda suka gani ya fito daga cikin mayafin shine zakin Allah, wato Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda. Nan take cikin kunya da tsoro sai waɗannan kafirai suka tambayi Imamu Ali alaihi salatu wassalam, "Ina Muhammadu yake?" Cikin kakkausar murya sai ya amsa musu da cewa, "Hala kun bani ajiyarsa ne?" Ganin haka sai suka fita cikin kunya suka koma inda suka fito. Ta haka ne Allah Maɗaukakin Sarki ya kuɓutar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga makircin makirai. Kana kuma ya fitar da shi cikin aminci daga cikin waɗannan kafirai masu makauniyar zuciya, kuma ba tare da sun gan shi ba.
Wannan lamari na kwanciyar Imamu Ali alaihi salatu wassalam kan gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tseratar da manzon Allah da ya yi. Sanadiyar haka dai yana da wani muhimmanci, domin a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyanar da irin matsayin Imamu Ali da kuma irin tsananin sadaukarwarsa don kare tafarkin musulunci da kuma rayuwar ɗan uwansa, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don kuwa Imamu Ali alaihi salatu wassalam ba tare da tsoro ba ya yarda ya kwanta a gadon Annabi, ya yarda ya sanya rayuwarsa cikin hatsari ba don komai ba sai don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsira da ransa. Alhamdulillah, a nan za mu dasa aya a cikin kashi na biyar na tarihin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Dr. Abdulrahman Musa Hantsi ya rubuta. Sai kuma a jira zuwan kashi na shida domin ci gaba da amfana da wannan tarihi mai albarka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ku danna subscribe a tashar Mujallar Hausa. Mun gode.